Manya-manyan ƙasashen Afirka ta Yamma guda takwas masu amfani da kuɗi bai'i guda tun na zamanin mulkin mallaka zuwa yanzu. Na farko akwai ƙasar Abidjan, wadda take a gaba-gaba a cikin ƙasashen Afirka ta Yamma, wanda a kwanan nan suka yi nasarar cin gasan kofin Afirka gaba ɗaya. Ga kuma gine-gine na zamani sai ka ce a Dubai. Sai na biyu akwai ƙasar Nijar. Ƙasar Nijar na daga cikin ƙasashe guda uku wanda suke ƙoƙarin ficewa daga tsarin kuɗaɗen Franc CFA, sannan su ƙirƙiro da nasu kuɗin. Wannan ƙasashen guda uku suna da muhimmin alaƙa da juna na kawo wa yankin su ci gaba a ɓangarori daban-daban, fannin tattalin arziki da fannin tsaro. Wato AES ya ƙunshi ƙasashe guda uku: Nijar, Burkina Faso da Mali. Na uku akwai ƙasar Senegal. Ƙasar Senegal su ma ƙasa ce masu amfani da franc CFA kamar yadda muke amfani da shi nan Nijar. Wanda babban ofishin Banque Centrale des États de l'Afrique de l'Ouest, BCEAO, a can yake. Ƙasa ta gaba ita ce ƙasar Guinea Bissau. Ko ka san da cewa ƙasar Guinea guda uku ce? Akwai Guinea Bissau, akwai Guinea Conakry, akwai Guinea Equatorial. Wanda muke magana ita ce Guinea Bissau. Ƙasa ta biyar akwai ƙasar Mali. Ƙasar Mali dai ita ce ƙasa wanda take makwabciya ga Nijar, wanda suke da iyaka da juna, wanda a yanzu su ma sojoji ne suke mulkar ƙasar. Tun bayan da sojoji suka yi juyin mulki a ƙasar. Bamako ita ce babban birnin a ƙasar. Ƙasa ta gaba akwai ƙasar Benin. Babban birninta shine Cotonou. Ita ma tana daga cikin ƙasashe takwas masu amfani da kuɗin sefa, wato franc CFA kenan. Ƙasa ta gaba akwai Burkina Faso, capital ɗinta wato Ouagadougou kenan. Da wa kake tunawa idan aka ce Burkina Faso? A cikinta ne akwai cikakken mai kishin Afirka nan, wato Thomas Sankara, wanda aka haifa a 1949 kuma sannan aka kashe shi a 1987.